أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna yi maku barka da zuwa wannan makaranta mu mai albarka, wato Mai Nasara School of Astrology and Numerology. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya. Idan ba za mu manta ba, a karatunmu da ya gabata mun yi bayani ne akan halayyar na burjin Himulu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a yau za mu yi bayani akan wane kawakibai, wato kawakibai waɗanda suke yau a cikin haiha, waɗanda sun ka kasance su ne masu sharafi, da waɗanda suke wabal, da waɗanda suke hubudi, da wanda yake hainufin rabbul baiti na burjin Himlu. Insha Allah za mu yi bayani a kansa da yardan Allah. Amma kafin mu tafi kan karatunmu, ina waɗanda suke sha'awan yin karatu da mu a wannan makaranta namu mai albarka, wato Mai Nasara School of Astrology and Numerology. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu diba sabobin ɗalibai ga waɗanda suke neman ilimin numerology, wato hisabil falakiyya, hisabin falaki kenan, kuma da waɗanda za su yi karatun astrology, wato ainihin ilimin fasaran taurari. Insha Allah za mu diba sabobin ɗalibai, kuma karatun namu zai fara ne a watan March bi iznillahi ta'ala, wato watan 3 kenan. Idan ka ga kana da ra'ayi, za ka iya tuntuɓan mu a kan wannan namba wayan mu 08105905011, 08105905011. Idan kana da sha'awan karatun, za ka iya tuntuɓa mu ko a WhatsApp a kan wannan nambar, ko ka tuntuɓe mu a kan wannan nambar. Insha Allah za mu yi maka ƙarin bayani. Insha Allah a makarantar namu duk abin da ya kumsa ilimin isabil falakiyya, wato numerology, kuma da abin da ya kumsa ainihin ilimin astrology, wato ilimin fasara taurari, insha Allah daga farkonsa zuwa ƙarshe muna aiwatarwa a cikin makarantar mu. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, kuma ga waɗanda suke following dinmu a kan TikTok su yi mana following, kuma a yi mana liking, kuma a dinga yin sharing wannan program da mutane da yawa su amfana. Allah ban ya samu dace. Na'am, insha Allah tabaraka wa ta'ala, a yau za mu yi bayani akan wato kawakibai waɗanda suke mulki, wanda yake mulki a cikin gidan wannan burjin Himulu. Dama an riga an faɗi halayya na burjin Himulu. Ina fata an gane, kowa ya san halayyar burjin Himulu, amma muna da kawakibai wajen guda 10. Ina fata an gane. Kuma ina so a san cewa waɗannan kawakibai su ne suke yau a cikin haiha, amma duk lokacin da kowane kaukabi idan ya zo, idan ya shiga cikin gidan burjin Himulu, ina fatan gane, shi ma halayyar gidan zai ɗauka. In dai kaukabin idan yana sharafi a gidan, zai ɗauka halayyar gidan wanda suke da kyau. Kuma idan ya kasance kaukabi baya sharafi a gidan, in dai yana wabal ko hubudi, sai dai ya ɗauka halayyar gidan wanda ba shi da kyau, domin ba wani burjin da za a ce ya cika. Kowane burji yana da halayya masu kyau, kuma kowane burji yana da halayya marasa kyau. Ina fata an gane. Amma burjin da yake mulki a cikin gidan burjin wato Himlu shine burjin da ake ce masa Marikh. A turance ana ce masa Mars. Afwa, kaukabin da ake ce masa Marikh, a turance ana ce masa Mars, planet din kenan.
Shine ainihin kaukabin da yake mulki, shine Rabbul Baiti na wannan gidan. Yadda haliyan gidan yake sak, haka wannan halayyar wannan kaukabin ma yake. Ina fatan an gane. Ka gan tambarin sa nan, inda baka san tambarin Marikh ba, wannan shine tambarin Marikh. Duk inda ka ga wannan shine tambarin Marikh, na isin kaukabi ne. Amma kuma a wasu lokutar yanayin alkhairi, amma sharinsa ya fi alkhairin shi yawa. Ina fata an gane. Na'am. Saboda a wasu lokuta ba lallai bane ya kasance kaga kana amfani da kana da halayya na burjin Himlu, ina fata an gane, kuma kai ba Himlu bane. Domin muddin kana da wani kaukabi a ciki, akwai abin da kai ma zaka dinga zaka dan ɗauka. Ina fata an gane. Na'am, burji wato kawakibai waɗanda suke sharafi a cikin wannan gidan burjin Himlu, wato kawakibai guda uku ne. Na farko akwai Ashamsu. Ashamsu wato sun kenan, shi ma yana sharafi, wato exaltation. Bature suna ce masa exaltation, waɗanda suke da kyau sosai. Idan suna, in dai aka ce a ranar da aka haife ka kana da shi a cikin wannan gidan, zai yi maka aikin kyau. Ina fata an gane. Wato Shamsu yana sharafi a cikin gidan burjin Himlu. Na'am, sannan akwai kaukabin da muka ce masa Mushtari. Mushtari a Turance ana ce masa Jupiter. Jupiter shi ma yana daga cikin kaukabin da yake sharafi a wannan gidan burji na Himlu. Ina fata an gane. Sannan akwai Pluto. Afwa, idan ya kasance a ranar da aka haife ka, inda kana da Mushtari a cikin gidan burjin Himlu, sa ce kai arzikinka yana da kyau. Ina fata an gane. Na'am, akwai kaukabin da muke ce masa Pluto. Pluto a Turance ana ce masa Pluto. Wannan kaukabin yana daga cikin gidan burjin da yana daga cikin kaukabin da suke sharafi a cikin wannan gidan burji na Himlu. Waɗanda wannan kawakibai guda uku waɗanda suke sharafi kenan a cikin gidan burjin Himlu. Ina fata an gane. Na'am, yanzu bari mu tafi kan kawakibai waɗanda suke wabal, wato a Turanci ana ce masa detriment, wato kawakibai waɗanda suke da rauni. Idan kowanninsu idan suka shiga, suka fada, suka sauka a cikin wannan gidan burjin Himlu, sai kaga suna da rauni, ba za su samu yin aiki yadda ya kamata ba. Ina fata an gane. Na farko akwai Zahratan. Zahratan shine a Turanci ana ce masa Venus. Idan ya kasance a ranar da aka haife ka Venus, Zahratan ya sauka a cikin gidan burjin Himlu, gaskiya yana da rauni, sai ya doko wasu halayya marasa kyau na cikin gidan burjin Himlu. Ina fata an gane. Sannan akwai kaukabin da muke ce masa Neptuni. Neptuni a Turanci ana ce masa Neptune. Neptune yana daga cikin kaukabin da shi ma yana wabal a cikin wannan gidan burjin Himlu. A ranar da aka haife ka, idan ya kasance wannan kaukabin ya sauka a cikin wannan gidan burjin Himlu, kai ma akwai wani halayya inda za ka ɗan ɗauka. Saboda misali yanzu bari in koma kan Zaratan. Idan tunda an ce Zaratan ba shi da kyau, kamar irin kishin nan, zafin kishi. Ka san dama gidan burjin Himlu yana da zafi. Idan aka ce wai kana da Zaharatan a cikin gidan burjin Himlu, za ga kana da zafin kishi. Ina fata an gane yadda abin yake aiki kenan. Allah ban ya samu dace. Sannan akwai kawakibai su ma guda uku ne waɗanda suke hubudi, wato waɗanda suke hubudi ba shi da kyau kwata-kwata. Ina fata an gane. Ana ce masa fall a Turance. Idan ya kasance a ranar da aka haife ka kana da kaukabi ɗaya daga cikin waɗannan guda uku a cikin gidan burjin, babu wani aiki na gida mai kyau da zai ɗauka, sai dai na babu wani halayya na gida mai kyau da zai ɗauka, sai dai wato halayyarsa na mara kyau shine zai ɗauka. Ina fata an gane. Na farko akwai Kamar. Kamar, ka san kamar shine mood, wato shine kamar jin daɗin rayuwa. Idan aka ce ya sauka a wannan gidan, ka san an ce burjin Himlu yana da fushi, kai ma za ka kasance mai fushi sosai. Ina fata an gane. Ko kai ba burjin Himlu kake amfani da shi ba, muddin kamar naka yana nan gidan, za ka kasance haka. Na'am.
Kamar a Turanci shine ake ce masa moon, ina fata an gane. Sannan akwai kaukabin da muke ce Zuhal. Zuhal shi ma yana daga cikin gidan, yana daga kawakibai waɗanda suke hubudi, wato ba su da kyau kwata-kwata a wannan gidan. Zuhal a Turanci ana ce masa Saturn. Sannan na ƙarshe akwai kaukabin da muke ce Uranus. Na'am, Uranus a Turanci ana ce masa Uranus. Yana daga cikin kaukabin da shi ma yana hubudi a wannan cikin gidan birjin Himlu. Wannan su ne yanayin kowane kaukabi idan ya kasance shi ma ya sauka a cikin gidan burjin Himlu. Kuma kamar yadda muka faɗa, kowane kaukabi idan ya sauka a wannan gidan, shi ma halayyar gidan zai ɗauka. In dai kaukabin yana da kyau a cikin gidan, zai ɗauka halayya mai kyau na gidan. Kuma idan kaukabi mai ba shi da kyau a gidan, zai ɗauka halayya marasa kyau a gidan. Kamar aka ce Shamsu, Shamsu yana sharafi a cikin gidan, kuma Shamsu shahara kenan, kuma yana bayani akan shugabanci. In dai aka ce wai Shamsu naka ya sauka a wannan gidan, kai kana fandi burji Himlu ne, zaka iya kasance shugaba. Ina fata an gane. Wannan shine bayani akan wato kawakibai waɗanda yanayinsu idan suka shiga cikin gidan birgin Himlu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ana za mu dakata. A karatunmu na gaba za mu ƙarasa bayani halayya inda abubuwan da inda ya kasance kana fandi birgin Himlu, abubuwan da ya kamata a ce ka dan kiyaye da su, kuma da abin da ya sawaka, abin da burjin Himlu ya kumsa, da raguwa abin da birjin Himlu ya kumsa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ana za mu dakata. Wanda muka karatun da muka yi a yau, Allah ban ya ƙara mana fahimta kuma ya sa ya amfane mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu tafi, kamar yadda muka faɗa a farko, in dai kana sha'awan wannan karatun, ka shiga makarantar namu na School of Astrology, Mai Nasara School of Astrology. Za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu, wato 081 0590 5011. Za ka iya tura mana sako a WhatsApp kuma ko ka kira mu kai tsaye. Insha Allah za mu yi maka bayani yadda tsari makarantar yake. Allah ban ya samu dace. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan karatun nan mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.